Za ku ga cewa buhu ɗaya ne da 1,025 ita ce har zuwa baya a cikin.
Hukumar ta kwastam mai kula da sintirin kan iyaka, wato border drill a turance, ta ce ta yi nasarar kama kayan da darajar dutinsu ya kai naira miliyan sama da 304.
Within the 2-4 weeks, we are able to have two beautiful cars.
Kwantrolan da ke kula da shirin, Muhammad Aliyu Alhaji, da yake yi wa manema labarai ƙarin haske a Katsina, ya ce sun kama buhunan shinkafar waje 1,021.
Shinkafar za ku ga cewa buhu ɗaya ne da 1,025 ita ce har zuwa baya a cikin sati 4. Ba wadda muka nuna muku bace ta wancan lokacin da kuka zo.
Ya kara da cewa sun kuma kama litan man fetur sama da 28,000.
A taƙaice akwai wanda ya ce ma za a kai shi firji a yi wuski da shi giya. To an kai shi firji, kaga ai banda kenan samu abin sha.
Muhammad ya ce akwai kuma tifofin ɗaukar ƙasa masu tayoyi 10 guda uku da ƙananan motoci biyu, sannan akwai buhunan dabino 200 da suka kama.
Na fasa ƙwauri ne, an shigo da su ta ɓarauniyar hanya tun daga Libya aka ɗauko su. Muka muna ɗan bin su a hankali hankali, wanda ya shigo Allah ba mu sa'a mu kama, wanda kuma ya shiga ya je ya ɓoye ta wani wuri, kuma muna da dokar da ta ce mu shiga kuma gidan mu ɗauko mu. To halin yanzu dai mun samu kama guda uku, muna cikin bincike a cikin gida da kuma nan bakin boda duka muna jira duk wanda zai shigo mu kama su.
Kwantarolan ya ce tawagar da ta hada da 'yan sanda, sojoji da jami'an tsaron ciki da dai sauransu ta yi jimillar kame 80 a cikin wata ɗaya, ta kuma kama mutane huɗu da ake zargi.